Allahu Akbar is the greatest day of your life. Your entire past has been cleansed. Throughout your journey, all the things you went to has led you back to the one creator that inspired Abraham, Moses, Jesus, and Muhammad.
Alaikum guys, you might know me from this video of the Shahada that got a bit viral. My name is Mariana. I'm from Portugal. I was a Christian, a street preacher, and I used to go all over the world to preach the gospel, to bring people to Christianity, including Muslims. I used to preach against Islam because I thought Islam was not the truth. So if you believe something is not the truth, of course you're going to try to warn people. My conversion, it didn't happen in 4 hours debate, like many people are saying. It happened actually slowly. It started 1 year ago when I went to evangelize, to preach to this group of Muslims in Portugal. I was with my Christian friends, we were preaching to these Muslims. And for the first time, I heard about Islam, what they believe, who is Jesus in Islam, who is Allah. I never heard, I didn't know, I had no idea about these things. So I started talking, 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 and I started searching so much, and I ended up getting knowledge to preach against Islam. I even learned with some famous Christian preachers, like, if you're a Christian, I'm not here to try to convince you of anything. I'm telling you, like, I did my research. I've been studying it. So anything that Christians can tell me to go and check this, I did it. I'm telling you, I did it for more than 1 year. I was trying to prove Islam was false. I had a notebook with all the things. Why is Islam false? Why is the Quran from the devil? All these things. So I'm telling you, I did my research for more than 1 year, and there's nothing you can show me because I was in your side trying to prove to Muslims, and I ended up converting. All the things that you show me, I already saw it. So there's no point. It was not just by studying, by reading, by going to the original, but I had many signs. I was fasting, I was asking God, I was praying, asking for revelation, asking God to show me the truth, to guide me. I believe this is the truth, and I'm calling you people to worship one God. You know, it's not hard. It's what all the prophets preached about, even including Jesus. I will start posting more on this account, and specifically about my conversion, about your questions, about the Bible, the Quran, the Torah, Council of Nicaea, all these things. You can ask me anything. And yeah, may God bless you. Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum jami'an. Wato a taƙaice dai abin da nake so na mutane tambihi a kai game da wannan bidiyo da kuke iya shaidawa. Wato ya ba da wani babban darasi ne, kuma ya tuna min da kissa ta Umairu bin Wahab da kuma kissan wasu daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda da suna ƙin musulunci, da irin su Tufailu, suna daga cikin mutane da aka sanya wa ƙiyayyen musulunci, amma daga baya suka zamanto masoya musulmi. So abin da wannan baiwa Allah take faru da ita wanda ya dan ko ya yi trending a media shine kasantuwar da ta kasance mai tsananin ƙin musulunci ne. Da kuka duba a farkon bidiyon za ku ga tana preaching ne, wa'azi take yi, a inda ta faɗa wani kalma guda ɗaya sai ya nuna kuma ga inda take musulunta, cewa a hanyar zuwa wajen Ubangiji shine a zo a rungumi Kiristanci ko a rungumi wato a tafarkin su dai, kamar yadda abin da ke nuna kenan, ba wai tafarkin Annabi Muhammad ba. So ta tsani musulunci kuma ta nuna adawa ƙarara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma daga ƙarshe yanzu gashi ta zo ta musulunta, kuma kun shaidawa idon ku abin da ya faru. Sai kuma ta ƙara da jawabai masu muhimmanci game da musulunta da ta yi, ta nuna abubuwan da ake gaya mata game da musulunci. Ta je ta yi bincike, ta ga na farko musulunci babu tilas, baya forcing ɗin mutane wajen takura musu, kamar yadda ake nunawa a duniya cewa addinin musulunci addini ne da ya kafu ta hanyar zubar da jini, Addini ne da ya kafi ta hanyar bautar da mutane da tilasta su, a inda Allah Ta'ala yake cewa la ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Kuma ta je ta yi bincike, ta gane abubuwan da ake gaya mata game da musulunci ko abubuwan da take gani ya saba da abin da take jiyowa. So a taƙaice dai, abin da yake nuna mana a gurguje, musuluncinta, abin da yake nuna mana shine wato duk abin da ka fi tsanantuwan ƙiyayya a kansa, in har kana ƙin sa ne da zuciya ɗaya, so Allah ka yakan nuna maka gaskiya don ka gane. Ba wai kai kana ƙin abin ba ne saboda wai ka san gaskiya ne. Akwai bambanci da mutum yana ƙin abu bayan ya gane abin gaskiya ne. Akwai bambanci da mutum yana ƙin abu bai san cewa gaskiya ba ne, ko bambanci. To galibi mutanen da suke ƙin abu sun san cewa gaskiya ne, to Allah bai fiye ba su dama su wato ainihin su wato gane gaskiyar ba. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin aya: sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ard wa in yaraw kulla ayatin la yu'minuna biha wa in yaraw sabilar rushd la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabilal ghayy yattakhizuhu sabila. Allah ya ce wai da suke girman kai game da karɓan gaskiya, Allah ya ce da sannu zan wato ainihin kawar da kawunansu game da abin da ya shafi ganin gaskiya. Allah ya ce na farko, idan sun ga aya ayoyi na ba za su yi imani da ita ba. Sannan idan sun ga hanyar shirya ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba. Sannan idan sun ga hanyar bata ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba. So amma mutumin da ya sa a rai yana kin wani abu, bai san cewa gaskiya ba ne, amma yake kin abin, daga baya binciken shi sai ya ganar da shi gaskiya, to Allah yakan taimake shi ya gane gaskiya. So galibi mutane yau da suke kin musulunci, musamman mu yankunanmu na Afirka, suna kin musulunci ne galibinsu da son rai. Wani ma baya so ya ji gaskiyar, amma dai an ce mishi musulunci mugun abu ne, so baya ma buƙatan ma ya ji wani kyakkyawan abu kan musulunci. To kaga wannan ba gaskiya ke nema ba. Baya son ya ji an faɗi wani abin da zai zama yabo ne ga addinin musulunci. So kaga wannan ba gaskiya ke nema ba. Kaga wannan baiwa Allah da ta zo ta fara faɗa da musulunci, sai ta koma ta yi ta karanta musuluncin, ta yi bincike. To shine kullum abin da muke gaya wa mutane: you have to go and learn and search very well about Islam. If you believe that supporting truth is compulsory, so you have to support Islam. If you believe that loving truth is compulsory, you have to love Islam. In ka yadda cewa wato goyon bayan gaskiya wajibi ne, to ya kamata ka goyi bayan musulunci. In ka yadda son gaskiya wajibi ne, ya kamata ka so musulunci. So go and search very well about Islam. Duk tambayar da kake da shi dai shige ma duhu game da musulunci, zo ka tambaye mu, za mu baka amsa. Duk abin da kake tuhuma musulunci da shi kama ta'addanci ne, wallahi ka zo, za mu baka amsa, mu gaya maka cewa ba haka ba ne. Ka kawo duk misalan duniya da za ka kawo. Duk ayar da kake ganin cewa ta zo maka bai bai ka kasa ganewa, ko kana ganin is a contradiction verse, so ka kawo wannan verse ɗin, wannan ayar da kake ganin is a contradiction verse, ka kawo shi, mu kuma za mu fiɗe maka biri har wutsiya. So duk masu hukunta musulunci a yau, inda zaka je ka tambaye su, ka ce addinin musulunci addinin ta'addanci ne, ka taba karanta Qur'ani from A to Z, daga alif zuwa ba ɗinsa, ya ɗinsa? Ka taɓa zuwa ka zauna gaban malamai ka musu tambayoyi game da abubuwan da kai kake ji cewa ba daidai ba ne a musulunci, sun baka amsa, ka ji baka gamsu ba? Ka taɓa? Wannan shi dalilin da muke sa in ka mutu ka tafi wuta, ka tafi lahira, ba kai musulunci ba, kai dan wuta ne. Haka duk wani kirista ko wani bai Yahudi, wanda ya zama darasi gare shi. So galibin ku kuna hukunta musulunci ne da abin da ku ba ku karanta ba, sai da abin da kuke ji a media, ko kuma da abin da wasu wawayen musulmi ke representing musulunci a kai.
Da haka duk wani ɗan ta'adda, duk wani terror, they are not representing Islam. Da haka musulunci yana representing ɗin kansa ne, wani baya representing ɗinsa sai abin da addini ya karantar. That is our problem with people. You need to go and learn about Islam. You need to go and know more about the history of Islam and Muslims. This is what we need from you. Justice. You have to be just. Allah ta'ala ka shirya da mu, Allah ka datar da mu, ka ƙara ganar da mu. Umairu bin Wahab yana cikin makiya annabi, kuma ya yi niyyar ya je kashe manzo Allah, amma daga ƙarshe sai ya musulunta. To wa'innan abubuwan fa suna daga cikin misali da za mu gane game da gaskiyar musulunci. Duk abin da ka san yana promoting, to ci gaba ne, kuma gaskiya ne. Allah ta'ala ka ganar da mu musulunci, ka shirya da mu.